Young Sheikh ya aika wa sarakuna saƙo mai mahimmanci. Kotu ta garkame ɗan Daudu a gidan yari. Young Sheikh ya aika wani saƙo mai matuƙar mahimmanci wanda ake ganin daga bakin babban mutum mai hankali ya kamata saƙon ya fito, ba daga bakin ƙaramin yaro irinsa ba. Sai dai wasu na ganin kalaman Young Sheikh ɗin akwai yaranta da shiririta a ciki. Shi dai Young Sheikh shine ƙaramin yaron nan kuma malamin addini wanda a kwanan nan kalamansa suka yamutsa hazo, wanda yake cewa ya halatta a yi layya da zakara da kurciya, wato bayan dabbobin layya da kowa ya sani, rago, tinkiya, sa, saniya, raƙumi, raƙuma, ɗan taure wato bunsuru da kuma akuya. Young Sheikh ya ce bayan duk waɗannan za ka iya samo zakaran kama ka kalli gabas ka yanka shi, in dai da niyyar layya ka yi hakan, to layyar ka fa ta yi, babu wata matsala. Bayan zakara ma ko 'yar ƙaramar tsuntsuwar nan wato kurciya ka ɗauko ka yanka ta, babu wanda ya isa ya ce maka baka yi layya ba, in ji Young Sheikh. To kamar yadda a baya mun kawo muku wannan maganar akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla, cewa wasu daga cikin malamai sun fito sun goyi bayan Young Sheikh akan wannan fatawar tasa, wato sun tabbatar da cewa Young Sheikh gaskiya ya faɗa, ba ƙirƙira ya ba, ba kuma ƙarya ya ba, kamar yadda duk masu bibiyar wannan tasha sun ga wannan labarin. To yanzu dai Young Sheikh ya ƙara kawo wata maganar da ta ba wa mutane mamaki, inda ya faɗi wata magana ta musamman da za ta magance duk wata matsala ta masarauta a Najeriya. Amma kafin nan ga bayanin da Young Sheikh ya sake yi a taƙaice akan layya da kuma Idi, wato sallar Idi.
Da farko dai bayan mutum ya halarci sallan Idi, abun da ake so ya yi shine layya idan Allah subhanahu wata'ala ya bashi iko, in ko bai samu dama ba, to bayan haka sai mutum ya yawaita kabbara da kuma hailala, sannan mutum ya yawaita sadaka da kuma yawaita ziyara, duk abun da ke nuna murna da godiya ga Allah subhanahu wata'ala shi ake so mutum ya aikata. To saboda haka in Allah ya maka wani abu, Allah yana so ya ga gurbin wani abun da ya maka. Saboda haka hakan da zaka yi na ka gode ma Allah subhanahu wata'ala.
Bayan wannan kuma Young Sheikh ya yi wata magana wadda ita ma ba ya tsammanin jin irinta ba daga bakin ƙaramin yaro irinsa. Wato ya yi magana ne mai ratsa zuciya da kuma jan hankali akan haɗin kai, musamman a tsakanin musulmi, wanda kowa ya san halin da ake ciki a yanzu akan addini. Ɗan wancan fahimtar ya zagi ɗan wancan fahimtar, ɗan wancan layin ya ce wa ɗan wancan layin kafiri, kuma shi kaɗai ne yake kan daidai. Haka dai kowa na ganin fahimtarsa ita kaɗai ce fahimta, amma fahimtar kowa halaka ce. To Young Sheikh ya ce in dai har za a dinga aibata juna, ana sukar juna, ana kafirta juna, ana wulaƙanta juna, to fa babu maganar haɗin kai a wannan al'amari. In dai za a samu haɗin kai, dole ne sai kowa ya girmama fahimtar kowa a addini, dole sai kowa ya mutunta kowa, dole sai kowa ya daraja kowa, sannan za a samu fahimtar juna da kuma haɗin kai.
Kuma ina ƙara jan hankalin mutane akan mahimmancin zaman lafiya da kuma haɗin kai, domin hakan shine komai koyaushe abin da muke magana akai, muke kira akai, a samu zaman lafiya da haɗin kai. Da aibata juna ba za a samu zaman lafiya ba, balantane a tunanin samun haɗin kai. Wanda masu aibata juna, masu kwakulo laifukan magabata, ba inda aka koya musu, amma yanzu suna koya musu. Saboda haka in ba a dakatar da su ba, to waɗanda suka karantar idan suka taso, wanda suka koyar ɗin idan suka taso, me ake so su nan gaba? Kaga dole ya kamata a dakatar da su tun da wuri. Wanda idan muka lura waɗanda muke koyi da su su ne abun koyin, wato maluman mu magabata, za mu ga ba su samu wannan ba. Kan misali idan muka duba sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sukan samu bambancin fahimta amma ba su aibata juna. Mu duba malaman ruwayoyi, sukan samu saɓanin karanta Qur'ani amma ba su aibata juna. Mu duba malaman fiqh, mazahib, a matsala ɗaya sukan samu saɓani mai ɗumbin yawa, amma hakan bai sa su aibata junansu. To amma mu yanzu ina muka samu aibata juna? Saboda haka hakan bai da asali addinin musulunci. Domin Allah subhanahu wataala alqur'ani yana umurtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana wajadilhum billati hi ahsan. To saboda haka wannan aya tana kan dukkanin wani mai da'awa, to gare shi ya koyi da wannan aya. Kuma Allah subhanahu wataala bai yadda a zagi wanda ba ma musulmi ba. Allah ya ce wala tasubbu allazina duna min dunillah fa yasubbu Allah adawan bighairi ilm. To ina ga shi kuma wanda yake musulmi? Manzon Allah ya ce sibabul muslimu fusuqun wa qitaluhu kufrun batata. Saboda haka hakan aibata juna bai da asali a addinin musulunci.
Bayan haka kuma matashin malamin wato Young Sheikh ya kuma kawo wata magana wadda ita ma ta sa wasu ke tunanin cewa tabbas wannan yaron ɗan baiwa ne kuma yana da hankali da hangen nesa da fikira fiye da shekarunsa. Domin kuwa ya kawo gwamnatin Najeriya shawara ta musamman akan matsalar sarakuna, wanda kowa dama ya san cewa a bisa tsari yadda aka sani kowane sarki a jiha yana ƙarƙashin gwamnan jihar. To Young Sheikh ya ce ya kamata a cire sarakuna daga tsarin bin gwamnatin jiha su koma kai tsaye suna ƙarƙashin gwamnati ta tarayya wato ta Najeriya.
Kuma muna kira ga gwamnatin tarayya gabaki ɗaya da ta cire sarakuna a ƙarƙashin jihohi da musu ministry nasu na kansu, wanda wannan ministry ɗin ke da alaƙa da ofis ɗin shugaban ƙasa kai tsaye. Saboda iyayen sarakuna su ne mafi kusa da al'umma, suka san damuwansu. To a ce suna ƙarƙashin jihohi, akwai abun da suke sanyi wanda hakan baya yiwuwa. To a ce za su iya faɗa ma shugaban ƙasa damuwansu kai tsaye, to hakan zai fi. Wannan shine kiran da muke mata. Sannan kuma a samu wani electoral college, wato electoral college tsarin zaɓen zaɓaɓɓu, wanda dole a samu difference tsakanin zaɓen malami da na jahili, da na ɗan sholisho da na mahaukaci, ya zama akwai bambanci. Saboda mu yanzu a tsarin Najeriya kusan zaɓe kawai adadin yawan mutane ake lura da shi, ba ingancin mutanen ba, wanda kuma inganci ya kamata a lura da shi. Za a iya samun mutane 10 jerin mutanen banza ne, nan kuma mutane 5 mutanen kirki, amma mutane 10 na wanda suka zaɓa shi zama shugaba. Ya kamata a samu tsarin electoral college wanda zaɓen zaɓaɓɓu ne, zaɓen su shine alƙalami na ƙarshe. Wannan shine kiran da muke yi ma gwamnati. Amin amin.
Tabbas idan da a ce sarakuna suna ƙarƙashin gwamnati ta Najeriya ne ba ta jiha ba, da wannan juyin waina da ake yi da masarautar Kano ba lallai ne ya yiwu ba. Wannan gwamnan ya zo ya ce wannan sarkin yake so ya naɗa, ya tuɓe wani sarkin ya naɗa nashi. Shi ma wannan gwamnan ya zo ya ce ba wannan sarkin yake buƙata a matsayin sarki ba, don haka sai ya tuɓe shi ya naɗa wani. Wannan kusan haka gwamnonin Kano suka mai da masarautar jihar. Kowane gwamna yana da nashi sarkin. To wannan kenan. A wani labarin kuma kotu ta tasa ƙero na ɗan Daudu da ya shahara a TikTok zuwa gidan gyaran hali wato kurkuku. Shi dai wannan ɗan Daudu ya shahara a wallafe-wallafe na daudanci akan shafinsa na TikTok. Kafin kuma mu ɗora a labarin, ga kaɗan daga abubuwan da yake wallafawa.
Bari in jawo ƙofa. Ah, Ahmed.
Na'am.
Da Allah taimaka min da kuɗin kitso da kuɗin ƙunshi da Allah ƙanina na kai na Allah ya maka albarka.
Wai jarawa za ka yi ƙunshi ne ko kitso?
A ni zan yi mana gobe fa sallah fa yau jajibere. A'a. In ban tambaye ka ba zan tambaya. Karuwanci kake so in je in yi ko in fara bin maza in ce su taimaka min? Eh, za ka ji daɗi a ce yayarka tana karuwanci, tana yawan maula wajen maza?
Ni dai ko har baƙin ciki nake ji in fita a ce mun wai kai yayana ne.
To ya za ka yi da ikon Allah?
Saboda me?
Ai ka gode wa Allah ma.
Saboda kai rayuwarka gaba ɗaya ana nuna ma gabas ne kana yamma.
Wallahi.
Wajen Allah ba za ka taɓa yin hankali ba ne kai? Ka duba ka je ka wani ɗaura ɗan kwali. Kai mace ce kai?
Ni fa ba sa'ar ka bace fa.
Kai mace ce kai?
Ni ba sa'ar ka bace. Kaka ƙara nuna ni da yatsa, ni ba yarka ba ne. To kar ka bani.
Ina ma biyayya amma ka dawo yayana namiji sai in ma biyayya.
Tunda abin haka ake so, wallahi karuwanci zan koma.
Allah cika.
Wallahi karuwanci zan koma.
Shege.
To ga dai irin wallafe-wallafen nasa nan, abin haushi, abin takaici, abin kuma Allah wadai, wanda a halin yanzu dai tuni kotu ta yanka masa tikiti zuwa gidan gyaran hali, bayan hukumar tace fina-finai ta Kano ta gurfanar da shi a gaban kotun. Shi dai wannan ɗan Daudu wato mai suna Abubakar Kilina, bayan kotu ta karanto masa laifukansa bai wahalar da shari'a ba, nan take ya amsa, inda ya ce eh tabbas dukkan laifukan da aka zarge shi da su yana aikatawa. Wanda aka yi shari'ar tasa a kotun No Man's Land da ke jihar Kano, wanda a lokacin ne mai shari'a Hajiya Halima Wali ta yanka wa ɗan Daudun tikiti zuwa gidan ajiya da gyaran hali.